Assalamu alaikum. Cin amana kashi na 6. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Na gode. Har Fadila da Fahad suka dawo, Umma na ta faɗa da sababi. Ta rungume Fadila tsantsam a jikinta, tana jin ƙaunarta mai girma a zuciyarta. Dama an ce abin cikin ƙwai ya fi ƙwan daɗi. Bayan Umma ta gama zayyana wa Fadila komai, Fadila ta ɗago idanuwanta da suka jiƙe jagab da hawaye tana kallon Abba. Wata iriyar soyayya da ƙauna iyayen nata suke yi wa Faruk, ko wata iriyar soyayya ce tabbas ta girmama girma. Mafi ƙololuwa ta rayu tsawon shekarunta da ta miƙa mata da mahaifinta. Ashe mahaifiya ce bata da ita. Suna tare da mahaifinta cikin gida ɗaya, suna shaƙar iska ɗaya, amma ya ɓoye mata shi ɗin mahaifinta ne. Ba shakka soyayyar da suke yi wa Faruk ta ninka soyayyar da suke mata. Rarrafawa ta yi ta isa gabansa kafin ta ce, "Anya kuwa Abba kana so na? Waye zai haifi 'ya ya ce baya son Fadila?" Ya faɗi haka kafin ya janyo ta ya rungume ta ci gaba da, "Tsawon shekaru muka yi muna buƙatar haɗuwa, muna buƙatar haihuwa, ba mu samu ba sai a kanki. Mun yi farin ciki, mun gode Allah ga Ubangiji. Tun kina ciki muke miki soyayya har kika zo duniya. Soyayyar na riƙe ta ta koma zallar ƙauna. Mun yi hakan ne ba don ba ma son ki ba, sai don nuna soyayyar mu gare ki. Faruk rainon mu ne, mun san ba zai taɓa barin ki ki wulaƙanta ba ko da bayan ranmu. Kuma idan ya san ba mu ne mahaifansa ba, zai iya damuwa, damuwar kuma har ke za ta taɓa. Babu wanda zai so a ce ya tashi bai san asalinsa ba. Abin da ciwo, wannan ciwo muke jiye wa Faruk, kuma muna son mu gan ku a cikin inuwa ɗaya, domin ko mun mutu muna da yaƙinin ba mu barki a hannun marasa inganci ba. Faruk zai kula da ke fiye da kulawar da zai yi wa kansa, ba zai taɓa cin amanar mu ba. Amma kun fi son Yaya Faruk a kaina, Abba." Dukkaninku muna son ku. Shi soyayyar da muke masa mai haɗe da tausayi da tausayawa ce. A daidai nan Faruk ya shigo ɗakin, idanun nasa sun yi jajur na ban mamaki. Kallo ɗaya Abba ya masa ya sunkuyar da kansa. Ba shi da wata tambaya tun daga amsar nan ya kasance cikin idanuwansa da suka firgice. Wani mugun tausayi da ƙarin ƙaunarsa ya ji ya shige sa. Shi kuwa Faruk kallo Abba yake yana jin wata sabuwar soyayya mai silke da zallar ƙaunarsa na kuma suɗa ƙofofin zuciyarsa suna shiga. Ga wani girma da kimarsa da ke kuma shigarsa. Da me zai biya wannan bayan Allah? Ba shi da shi, ba shi da shi har ƙarƙashin numfashinsa sai da zai riƙe musu ‘yarsu tamkar zinare. Ba zai taɓa barinta ta yi kuka da idanunta ba, zai kuma kiyaye ɓacin ranta, zai riƙe ta riƙo mai inganci. Bai san so ba sai san da yake nuna mata. Bai taɓa ɗanɗana masa ba, amma zai ƙoƙarin ɗanɗana sa a kanta. Ya kuma kulle soyayya, ya kuma kulle zuciyarsa ga kowa, don Fadila aka halicce shi, don kuma ita kaɗai zai rayu har ƙarshen numfashinsa. Wannan alƙawari ne ya ɗaukar wa kansa. To masu sauraro, ga Faruk dai ya ɗau alƙawari, shin zai cika wannan alƙawarin? Ya manta mutum ba shi da damar tsara rayuwarsa. Rayuwa gaba ɗaya tana hannun wanda ya halicce mu ne. Haka zalika zuciya ba ka da ikon sarrafa ta in dai akan abin da take so ne. Ku mu je zuwa dai. Abba, bani da bakin godiya gare ku, bani kuma da abin da zan biya ku. Allah ne kaɗai ya san da me zan biya ku. Ina roƙon ka ci gaba da amsa sunanka na mahaifina, domin ba zan taɓa iya kankare hakan daga zuciyata ba. Na gwada sau tarin yawa na gaza ɗaukar hakan cikin ƙwayata da zuciyata. Rungume shi Abba ya yi kafin ya ce, "Har bayan mutuwata kai ɗana ne Faruk, sunanka ba zai taɓa canzawa ba ko da mahaifanka sun bayyana.
Domin ina ji a jikina za su bayyana, lokaci ne bai yi ba. Kai ɗin ɗan babban gida ne Faruk, ƙaddara ce kawai ta kawo ka nan. Umma ji ta jikinta ya yi sanyi, duk makaman da ta ɗiba da duk ta watsar su, ta amshi Faruk a matsayin jikanta, shi ma ya amshe ta a matsayin kakarsa. Bai duba abin da ya faru a baya ba, ya yi mata uzuri domin hakan yana cikin ƙaddararsa, zai san kansa bai zo a cikin masu asali ba, hakan zanen ƙaddararsa yake. Yana kuma godiya ga Ubangiji ya bashi tsarkaka ahali cikin duniya. An sha bikin Fadila da Faruk cikin amincin Ubangiji. Abba yana mai godiya ga Allah da ya nuna masa wannan rana, ko da mutuwa ta riske shi a yanzu zai kwanta a kabarinsa cike da kwanciyar hankali, domin bai bar tilon ɗiyarsa a hannun da zai wulaƙanta ba. Watan su 9 cif Fadila ta haifi ɗanta namiji wanda ya ci sunan Abba, suna kiransa da Asif. Shekara ɗaya tsira ta kuma haihuwar namiji wanda ya ci sunan shugaba Faruk ɗin a gurin aiki, IG Mustapha. Saboda ƙauna da soyayyar da shugaban nasa yake mishi, duk wani mataki da Faruk ɗin ya taka a gurin aiki to da taimakon IG Mustapha ne, wanda gaskiya da riƙon amana da ƙwarewar aikinsa ne suka siya mishi soyayya gurin shugaban nasa, har yake jinsa tamkar ɗan da ya haifa. Suna kiransa da Abar kaf wanda ke zaune ƙarƙashin inuwa ɗaya. IG Mustapha sai da ya zo barka, kuma kowa da abin arzikinsa a hannunsa. Hajja ce kawai bata samu zuwa ba saboda rashin lafiyar da take fama da ita, sai aka kai mata shi har gida. Gaba ɗaya ahalin IG sun ɗora soyayyarsu akan Abrar, har ma Asif ɗin basu bari a baya ba. Ji suka yi tamkar jininsu ne ya haife su, wanda hakan ya haifar da ƙaƙƙarfar zumunci a tsakaninsu. Sai da Abrar ya shekara 2 sannan ta kuma haihuwar mace wadda ta ci sunan Ummu, suna kiranta da Adiya. Yanzu shekarar ta 1 da haihuwa, amma tana tafiyarta. Shekarar Fadila yanzu a duniya 20 cif-cif, Faruk yana da 36. Har zuwa yanzu soyayyar da Faruk yake mata ba ta canza zani ba, ita kuwa bata da wani buri da ya wuce ta ga zallar soyayyar da ƙaunar cikin ƙwayar idon mijinta ba. Ta riga ta mutu mutuwa sosai cikin zallar ƙaunar mijinta. Tana tsoron wata ta kutso cikin soyayyarsu, musamman yanzu da Faruk ɗin ya kuma gogewa. Kwarjini da cikar haibarsa suka kuma bayyana. Kuɗi sun zauna masa sosai, don tun daga kan Abba zuwa kansu ba wanda bai je hajji ba da umara ba, duk ƙarƙashin dukiyar Faruk ɗin. A haka ma wani don ya tsayar da zuciyarsa akan halak ɗinsa bai taɓa amsar cin hanci da rashawa ba, don sam bai ga amfanin haram ba face azaba da zaka ɗanɗana a gurin Ubangiji. Sam ba a son ranta ya tafi Delhi gudanar da aiki da ya tafi can ba. Hakan kawai sam ta ji ba ta aminta da tafiyar ba, amma ba ta da dama da ikon hana shi. Aiki ne da shugabansa ya tura shi saboda ya aminta da shi, sai dai ita tana jin tamkar a can ne zuciyarsa za ta buɗe, wadda bata fatan hakan za ta sa su ƙarƙashin rayuwarsu a haka. Faruk yana da girma da kima, kuma Ubangiji kuma uba ne, 'ya'yan ɗan uwa, miji, masoyi a gare ta, wanda ita a matsayin da take hanga cikin idanuwansa ba za su wuce ƙanwa, mata, sai kuma girma da kimarta da su kaɗai ta san matsayin da take da su a gare shi. Shekarunsu 4 da aure bai taɓa furta mata kalmar "ina son ki" ba, ko kalamai na shauƙi da soyayya wanda za su fito ta aminta daga ƙarƙashin zuciyarsa suka fito. Idan ta yi ƙorafi yakan ce ita soyayya a aikace ake yin ta, a zahirance ya fi ka zauna kana waɗannan shirmen. Tana buƙatar jin wannan sautin, tana kuma mararinsa. Shin yaushe ne za ta samu? Fadila, wani irin zurfaffen tunani kike yi haka ne? Muryar Ummu ce haɗi da jijjiga ta suka dawo da ita daga dogon tunanin da ta tafi. Ba za ta iya cewa ga tsawon awowi nawa ta ɗiba tana wannan tunanin ba. Wannan ya Ya makarantar da ita ya kuma kurmantar da ita, don Adiya ce a hannun Ummu tana ta kuka. Umma tana ƙwala mata kira bata san ana yi ba, sai da ta kai ga jijjiga ta sannan ta farka. Karɓar Adiya ta yi cikin sanyin jiki ta fara jijjiga ta kafin ta yi shiru ta fara shayar da ita, har kuma lokacin Umma na tsaye a kanta tana karantar haɗi da damuwar da take kan fuskar ta kafin ta kira sunanta, "Fadila." "Na'am Ummu," ta amsa a sanyaye. "Ina so ki lalubo hankali da tunaninki a duk inda suka tafi. Shi namiji da kike ganin sa miji mace huɗu ne, kuma ba shi da wani dama da iko na tsara dukkan rayuwarsa yadda za ta kasance sai yadda Ubangiji ya yarda masa. Za ki ga mutum yana da burin ƙara aure, amma idan Ubangiji bai yarda masa ba da guda ɗayan nan, zai koma ga mahaliccinsa. Wani kuma yana da burin, kuma Allah sai ya nufe sa da ƙarawa. Wani kuma sam bashi da buri ko sha'awar ƙara aure, amma idan hakan yana cikin ƙaddararsa bai isa ya gujewa hakan ba. Don haka ina shawartar ki da ki dawo hankalinki, ki miƙa wa Allah lamuranki. Duk yadda ya so da rayuwarku ba ku isa ku canza hakan ba. Don haka zai fi ki sanyaya zuciyarki salama, musamman ke da ba lafiya zuciya daga gare ki ba. Ki roƙi Allah ya sa babu kishiya cikin ƙaddararki, in kuma akwai, Allah ya baki ta kirki wacce ba za ta zo ta ruguza muku rayuwa ba kafin hakan. Ya fi da ki zauna kina ƙuntata zuciyarki." Tana kawo nan ta juya ta fice, ta bar ta ta samu sararin yin tunani akan shawararta. Ai kuwa ta ji wani sanyi sosai a cikin zuciyarta tana yi tana kuma yarda da amana da shawarwarin da Umma ta bata. Ta ji daɗi sosai kam wannan shawarwarin da Umma ta bata, hakan ya sa bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen jin daɗin shi. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Zaune yake cikin mota yana zaman jiranta ta fito. Ƙarfe 7 ta ce masa ya zo saboda akwai shari'ar da za su gudanar ƙarfe 9 na safe. To tana son shiga kafin lokacin ya cika saboda akwai abubuwan da za ta ƙarasa. Sit ne a jikinta baƙaƙe sai sheƙi suke da walwali, sun matuƙar amsarta, sun zauna a jikinta, sun fito mata da ƙuruciyarta da zallan kyawunta. Ɗan ƙaramin farin hijabinta ta saka shine ya bambanta da 'yan ƙasar, bacin haka rantsuwa za ka yi kace ba asalin Bahaushiya bace, wadda ita kanta yaushe ta ga damar saka hijabin, kuma shi ma Faruk ne ya yi mata magana wanda har ya kuma kai su ga yin faɗan, amma hakan kawai kuma sai ta ji tana son bin umarnin sa. Bacin haka ta fi son ta saka ba dan tana wacce za ta rufe mata rabin jikinta ba. Hakan ya sa ta fita duk inda ta ga dama, duk kuma inda take so, saboda al'adar ƙasar ta riga ta bi jikinta, kasancewar a nan ta tashi ta buɗe idanuwanta, amma duk da haka bata yin shigar nuna tsiraici. Shi ma kuma taimakon Mama Ma'u ne, saboda idan ta Dad da Momi ne, ko daga ita sai pad ne za ta fita, babu mai hana ta bare ya tsawatar mata. Da ba don Mama Ma'u ba ma haka za ta tashi, ba ta san musulma ce ita ba ko kafira. Hakan ku kamar koyaushe tana tunkarar motar, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri, har Isha ta riga ta isa jikin motar, ta buɗe gidan baya ta shiga. Ta kusa isa gab da motar Samir ya sha gabanta yana ƙure ta da mayan idanuwansa. Ko ɗaga kai ta kalle sa bata yi ba saboda ta riga ta san waye zai mata haka, kuma ƙamshin turarensa ya sanar da ita. Kaucewa ta fara ƙoƙarin yi, ya kuma tare hanya kafin ya ce, "Kwana biyu me ya hana ki zuwa club? Kuma in na kira wayanki ba kya ɗauka, ba kya ansawa. In na zo ki hana ni ganin ki saboda duk bana ra'ayi." Ta bashi amsa kanta tsaye. Wani shu'umin murmushi ya saki mai sauti kafin ya ce, "Lokacin ki ne yarinya, ki yi min duk abin da kika ga dama, ni ma lokaci na yana kusa farawa. Daga ranar da kika zama mallaki na, kuma ina miki albishir, mom na dawowa, za a tsayar da ranar biki. Cire wannan ke kidahumin abun duk ya Ragewa baby face ɗinki kyau. Ya kai ƙarshen magana yana kawo hannu zai fusge hijabin ta saurin ja baya tana duka masa harara kafin ta ce, "Samir, na gaya maka ka fita hanyata. Ina da abu mai muhimmanci, ka zauna kana ɓata min lokaci. Hanya da ni da ke Fanan ai ta gama haɗewa, babu zancen na fita daga ciki. Idan sauri kike, ki shige mu je na kai ki a motata." Kai ta ɗaga ta kalli Faruk, ya yi mata nuni da ido alamun ta zo. Girgiza mishi kai ta yi, ƙwalla na son zubowa daga idanunta. Da harshen Hausa wanda ya san Samir ɗin ba ji yake ba ya ce, "Ki bi shi mu je, babu abin da zai faru insha Allah, za mu same ku a can." Wani wawan tsaki Samir ya saki kana ya ce, "Sai wannan kidahumin direban ya baki umarni zaki bi ni. Ya fiye mini kai ai, saboda shi bai taɓa ƙoƙarin keta mini haddi ba kamar yadda kake ƙoƙarin yi min ba." Wani tsaki ya kuma ja haɗi da zubar da miyau. "Amma kin cuce ni da kika ce wancan jakin abin ya bi ni. Dubi fa kansa da baƙar fuskarsa, ga wani uban tsago a fuskar, amma wallahi kin cuce ni fa." Murmushi ta saki ganin ta saka ransa ya ɓaci. Samir kyakkyawa ne na bugawa a jarida, wanda duk wacce mace idan ta same shi ta yi tamkar gamdakatar a fannin kyau, amma babu kyawun zuciya ko kusa ba za ki haɗa kyawunsa da na Faruk ba. Duk da shi ma Faruk ɗin tsagon fuskarsa ne suka ɓata kyawun nasa, sai salsal ɗin kansa da baƙin fuskarsa, sai dai kuma idanuwansa masu mugun kyau ne, wanda in har ya ɗora idanunsa kanta sai ta ji wani baƙon yanayi yana shigarta. Idan kuwa tsautsayi ya sa idanunsa ya haɗu guri ɗaya, sai ta ji kamar wani dafi ne mai girma ke fitowa daga idanunsa yana shiga cikin nata idanuwa. Inda ya yi parking ɗin motarsa ta nufa ba tare da ta ce masa komai ba. Shi kuwa sai da ya zabga wa Faruk ɗin wata muguwar harara kafin ya masa laifi, kafin ya bi bayan Fanan ɗin. Suna fita Faruk ya mara musu baya, suna tafe suna hira da Isha wacce ya wucewa ta dawo gidan gaba. Sam ban san wata hira suke ba, na kasa jiyo me suke tattaunawa, sai da ya fara ajiye ta a school ɗin da ta fara zuwa. Shekara 3 za ta yi tana zuwa kafin ta zana takardar gama secondary. Duk abin da ya danganci tun daga nursery zuwa secondary, a cikin shekaru 3 nan za ta iya komai in dai ta mayar da hankali a kai sosai. Samir yana ajiye ta ya juya akan zai je ya dawo kafin su fito daga shari'ar. Shi kuwa Faruk fitowa yayi daga motar ya hau samanta ya zauna yana bin duk mutanen da ke zirga-zirga a gurin cike da nazari. Bayan shuɗewar awowi 5 zuwa 6 ta fito daga cikin kotun, murmushi ɗauke akan fuskarta saboda nasarar da take jiyo ƙamshin samunta. Duk da yanzu ma alƙalin ya kuma ɗaga ƙaran zuwa sati 2 masu zuwa. Ta ɗaga alamu shi ma siye shi ake ƙoƙarin yi, amma Allah ya fi shi, da ikon Ubangiji su ne za su nasara a kansu. Sam bata ji ƙwalla mata kiran da Faruk yake ba akan ta kauce, sakamakon bullet ɗin da aka harbo yayo saitinta. Da gudu ya ƙaraso gabanta yana ƙoƙarin janye ta, bullet ɗin ya sauka a kafaɗarsa, yayin da police ɗin gurin suka ankara suka sakarwa wanda yayo harbin harsashin kuma ya fara ƙoƙarin tserewa. Rintsa idanunsa yayi yana jin yadda bullet ɗin ke shigewa jikinsa. Kan ki ce meye rigarsa duk ta ɓaci da jini. Fanan kuwa duk ta rikice, sai faman sannu take masa. Ita ce ta ja motar suka tafi. Ita ce ta ja motar suka nufi hospital. Gaba ɗaya a firgice take, Allah ne kawai ya kai su lafiya. Ya so ma ya karɓi tuƙin ta hana shi. A ranta kuwa sai mamakin dauriyarsa da ƙarfin halinsa take. Da ita ce bullet ya ratsa ta jikinta, ta tabbata sai dai a ɗauke ta a sume. Gashi shi kuma har faɗi yake a bashi zai yi direba. A gurguje aka cire masa bullet ɗin ma nan daga Nan ta ga ikon Allah, don kin fita ta yi aka yi a gabanta. Rintsa idanuwansa kawai ya yi ba tare da ya ce uffam ba ko kuma razana ba. Ta tabbata da ita ce, in dai idonta biyu za a cire mata, to sai an samo majiya ƙarfi sun riƙe 'yan asibitin kuwa, sai dai dukkaninsu su toshe kunnuwansu, don wallahi sai ta cika asibitin da ihunta da ƙarajinta. Can ƙasar zuciyarta ta ji ta matsu ta masa tambayar, anya kuwa wannan ƙaran bullet ya fara ratsa jikinsa kuwa? Gaskiya dai ban jin hakan, wata zuciya ta bata wannan amsar. Kallo ɗaya ta yi mishi, bata ƙara marmarin sake kallon sa ba, saboda babu riga a jikinsa kuma ƙirjinsa ta yi mugun mugun firgita. Wani irin murɗaɗɗen jiki ne da shi, wanda da alamu akwai siffar ƙarfi a tattare da shi. Riƙo ɗaya ya yi wa mutum, to tabbas sai ya ji a jikinsa. Mamakin yadda ga fatarsa tana wani irin glowing, sam bata nuna yana cikin yanayi na wahala ba, har da zai zo yana aikin direba in ta da alamu dai Dad bai mishi wani cikakken kallo ba kafin ya ɗauke shi aiki, ba don tabbas ta fara zargin ba aiki ne ya kawo Faruk cikin rayuwarsu ba, kawai abin da ya zo kuma menene dai. Ta yi alƙawarin sanya mishi idanu har sai ta binciko. Riga ta sa, rigarsa ta sa sai ya mayar, rigarsa ya sa ya mayar, saboda shi kansa ba zai so fita a haka ba. Daɗin vest kenan da ya saka ta ciki, ba shi da wata damuwa. Hannu ɗaya na rigar ya rage, sai ta zamana mai hannu ɗaya, saboda ciwon nasa ya samu sakewa, ga kuma bandeji da aka haɗe kafaɗarsa da shi. A wani pharmacy ta tsaya ta siya magunguna da aka rubuta mishi, sannan ta kalle shi ta ce, "A wani unguwa kake na je na ajiye ka?" "Kar ki damu madam, zan hau napep ko tasi ya ajiye ni. Mu je dai gida, in ga kin shiga gida lafiya, hankalina zai fi kwanciya. Bana son taurin kai, kana buƙatar hutu yanzu, ya kamata na sauke ka gida ka kwanta ka huta." "Ta ya kike tunanin zan bari ki kai ni ki kuma juyo ke kaɗai? In baki sani ba, ya kamata ki san rayuwarki ake buƙata ko ta wani hali. Don haka ya zama dole ki daina fita ke kaɗai sai tare da masu tsaron ki don kiyaye lafiyarki. Duk da na san ba kya buƙatar takura cikin rayuwarki. Kin fi son rayuwar 'yanci, wannan dalilin ne yasa kika ƙi amsar masu tsaron lafiyarki. To yanzu lokaci yayi da zaki amshe su." "Har yanzu ban ji zan iya rayuwa duk inda zan je sai da mutane a zagaye da ni. Don haka har yau ban shirya amsar su ba. Duk wata rakiya da za su bani ba za ta wuce wacce wanda ya halicce ni yake bani ba. Ka gaya mini wata unguwar zan ajiye ka." "Bana son doguwar magana, sauke ni a nan kawai," ya faɗa da kakkausan murya ba tare da uffam ba. Ta gangare gefen titi a hankula ta yi parking. Yana ƙoƙarin fita ta ce, "Na baka hutun wata guda. Idan ka ga ba za ka iya ci gaba da aikin ba kuma, to sai ka zaman ka, sai ka dawo ba, saboda kar wani tsautsayin ya kuma samun ka. Nima duk da ban ji daɗin hakan ba, na so ni harbin ya sama ba kai ba. Don haka na gode da wannan kariyar ma da na samu. Idan kika yi wasa da rayuwarki, kanki kika cuta ba Faruk ba." Yana faɗin haka ya ɓalle murfin motar ya fita. Yana fitowa tasi ta zo wucewa ta gabansa, ya yi saurin tsayar da ita ya faɗa cikin saboda ganin bai ɗauko mutum ko ɗaya ba. Sai da ya shiga ya zauna kana ya gaya wa mai tasin inda zai ajiye shi. Fanan ba ta yi wani tunani ba, kawai ta bi bayan wannan mai tasi ɗin. Sun yi nisa da tafiya tana ankare da duk inda mai tasin yake ba ta yi aune ba, ta nemi inda suka shiga ta rasa. Babu yadda ta iya, haka ta juyo ta nufi gida a mugun gajiye, saboda kwana 2 ba ta yi tuƙi ba, shi yasa take jin muguwar gajiya da mutuwar jiki gaba ɗaya. Gate ta saka ta haɗe da mata ruwan wanka. Gida ta shiga, ta shiga toilet haɗe da ruwan wanka mai ɗan zafi ta shiga ciki. Tana mugun son zama cikin ruwan wankan. Irin hakan take hasaso musu ita da mijin Da za ta aura su shiga cikin ruwan wanka, su daɗe suna wankan su na soyayya a ciki. Amma kuma bata hasaso hakan da Samir. Ta rasa me yasa sam bata jin sa a ranta da cewar wai shine mijin da iyayenta suka zaɓa mata. Duk wata hanya da za ta rusa auren da Samir ta duba ta laluba bata hango ta ba. Amma kuma har yau ta ƙi yarda wa da ranta shine mijinta. Shine mijinta. Har sai da ruwan ya huce kana ta buɗe gurin da zai fita kafin ta sakarwa kanta showa. Bayan ta sanya hular da za ta rufe gashinta, kana ta ajiye komi ta fito ta tsane jikinta da towel. Gashinta a jiƙe sosai, ta dawo jikin durowa tana gyara sa. Ta gyara shi sosai, ta yi kyau masha Allah, ta busar mata da shi. Yanzu kuwa da suke tare da Isha, ita ke yi mata duk, ta karɓi kusan rabin ragamar aikin da take mata. Duk da wani abin Fanat ɗin tana hana ta, tana nuna mata ita fa ba aiki ta ɗauke ta ba, wankin kai kuwa dama ba ta yi a gida, sai dai ta je salon. Bayan fitowarta daga wankan, zama ta a gaban towel ɗin madubin tana bin kanta da kallo. Ita kanta ta san cewa tana da kyau. Masha Allah, mugun burge kanta take saboda yadda take da wani sheƙi da santsi wanda duk wanda ya ganta sai ya ji yana bala'in santa. Ruwa ya ringa zuba a jikinta, ta ringa tsanewa da towel. Idan ba taɓa ta kai ka ji danshi ba, to ko ta ce wanka ta yi, ƙaryata ta hakan za ka yi, saboda babu ko ɗigon ruwa a jikinta, kuma ba bushewa ta yi ba, tsabar santsin fatar ta ne. Mayuka ne ta ɗauko take shashafawa masu kyau da tsari, masu matuƙar ƙamshi da sanyaya jiki, masu gyara fata. Ta ɗauko tana shashafawa. Saboda yunwa ko kyakkyawan kari bata tsaya ta yi ba saboda shari'ar nan da ta saka a gaba. Dama tun kan ta shiga wanka ta gaya wa gateman ɗin, ta gaya mata mai aikin gidansu ta mata sassauƙan abin da za ta sanya wa cikinta, ta ajiye mata shi a kan dining ɗin, in ta fito za ta ci. Bayan ta gama cin abincin, ta bar wa gate house ɗin sallahu in 4 ta yi ta samu wani ya je ya ɗauko Isha daga makaranta. Za ta shiga ta kwanta, don haka ba ta da buƙatar ganin kowa. Ta faɗi hakan don ta san dole Samir zai zo neman ta. Tana cikin matuƙar ɗumi ta shige ta rufe idanuwanta, tana son barci, bata samu dama ba ta yi jiya ba. Ya surfe ta lokacin sallah azahar ya ƙarasa. A hankali barci ya fara ɗaukar ta kafin ya ɗauke ta gaba ɗaya.